Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa fi buyutin adhina Allahu an turfa, a wasu gidaje da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a ɗaukaka gininsu, wato a darajta gininsu, a tsabtace gininsu, sannan a ambaci sunansa a cikinsa. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun, wasu mazaje suna masa tasbihi a cikin waɗannan gidaje ba dare ba rana. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kasuwanci da saye da sayarwa ba sa shagaltar da su ambatan Allah. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda musulunci ya zo da shi, ya sanya masallaci ya zama guri ne wanda yake mai matuƙar darajar gaske, mai matuƙar ƙima. Masallaci shine farkon wuri da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gina lokacin da ya hijira, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya mana a hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya hijira ya sauka a Quba, a wajen kabilar Bani Amr ibn Auf, a inda ya zauna 'yan kwanaki 10 wani abu, wata ruwaya ta ce 13, wasu 14. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikinsu har kuma aka gina farkon wuri da aka assasa shi, masallaci da aka assasa shi akan tsoron Allah, shine masallacin Quba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah. Waɗannan mutane su suka assasa wannan masallaci, Annabi ya ja su suka yi musu sallar Juma'a. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nufo Madina, sauran musulmi suka biyo shi har ya shigo Madina yana kan taguwarsa. Wannan taguwa tashi bata tsaya ba sai a inda masallacinsa yake, a wannan wuri ta tsaya. Bayan ta tsaya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to wannan shine masaukin, wannan shine gurin da Allah subhanahu wataala ya zaba masa ya sauka a nan cikin garin Madina. Wannan guri a lokacin guri ne da ake shanya dabino don ya bushe, sannan wani wuri ne da yake mallakar wasu yara marayu su biyu, ɗaya sunan shi Suhail, ɗaya Sahal, suna ƙarƙashin kulawar As'ad ibn Zurara, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta a farko-farkon musulunci. Saboda suna ƙarƙashin kulawarsa, mahaifinsu shine Amr ibn Rafi. Suka kasance suke da mallakar wannan fili. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya sauka sai ya ce a kirawo masa waɗannan yara, kuma daman wurin akan yi sallah a ciki. Aka kira masa waɗannan yara, ya ce to nawa za su sayar masa wannan filin? Suka ce a'a ya Rasulullahi, sai dai mu ba da shi kyauta a gina masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sai dai na saya da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saya ya biya su. Bayan ya biya su ya ce to a zo a gina masallaci a gurin. Aka gina masallaci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har da shi aka yi wannan aikin ginin. Yana ɗaukan tubali na taɓo tare da sahabbansa, har ma yana rera wasu baitoci na rajiz, yana cewa hadha alhimalu la himalu Khaybar, hadha abarru rabbana wa athhar. Ke cewa wannan shine abin ɗauka na ƙwarai, shine abin da za a ɗauka a yi dakonsa, ba abin da za a yi dakonsa daga Khaibar ba. A wancan lokaci, kamar yadda aka sani, Khaibar ta shahara da dabino, kuma dabino mai kyau. Saboda haka ana ganin wanda ya samo dabinon Khaibar ya yi dakonsa, ya yi dakon wani abu mai kyau, wani abu mai daraja. Nabi yana ɗaukan tubali yana cewa to wannan shine abin ɗauka mai daraja, mafi tsarki, mafi lada, ba abin da za a yi wa dakonsa daga Khaibar ba. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam har ila yau yana rera wani rajzi na Abdullahi ibn Rawaha, yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi gafara, yake cewa Allahumma la khaira illa khairul akhirah, wata ruwa la ajra illa ajrul akhirah, farhamil ansara wal muhajira, ko faghfir lil ansari wal muhajira. Allah, babu wani alkhairi ko wani lada in ba na lahira ba. Ya Allah, ka yi gafara ga mutanen Madina waɗanda suka tarbe shi, shi da sahabbansa.
Da kuma almuhajira, mutanen da suka yi hujira tare da shi zuwa Madina. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tarayya da sahabbansa domin gina wannan mu'assasa ta farko, ita ce masallaci. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wuri ne da aka gina don ibada, amma ba don ibadar da aka sani sallah ita kadai ba. A wuri ne da dukkan wasu al'amuran musulmi a nan ake ƙulla su. Wuri ne na tarbiyya, wuri ne na karantarwa, na ilmantarwa, wuri ne da kowa da kowa yake zuwa domin ya samu tarbiyya da koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Duk mutanen Madina a nan suke tarayya wajen sauraron Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mazansu da matansu. A nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake musu sallah, yake musu huɗuba a ranar Juma'a wanda take tattare da koyarwa da ilmantarwa mai yawa. Hakanan a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ƙulla shirye-shiryen yaƙi. A nan ne ake zaɓen kwamandoji mayaƙa waɗanda za su fita yaƙi. A nan ne ake ba su tutocin yaƙi waɗanda za su riƙe a wajen wannan fafatawa ko wannan daga. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake hukunci tsakanin sahabbansa idan wani abu ya taso. Dukkan wani abu in ya taso, a cikin masallaci ake ƙulla shi. A nan ake tattauna sha'anin zaman lafiya, a nan ake tattauna sha'anin yaƙi, a nan ake bawa ake tattauna abin da za a samu shawara. Wato a wannan lokaci kai ka ce masallaci daidai yake da abin da ake kira wato majalisa, wacce a nan ne ake ƙulla dukkan wani abin tafiyar da al'umma. To haka masallaci yake a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da zarar wani abu ya taso, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa a yi kira, a ce as-salatu jami'a, duk mutane su tattaro a haɗu a masallaci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa musu. To haka nan idan ya tura sahabbansa, waɗanda ya tura Yaman da waɗanda ya tura Ta'if, to duk da waɗanda ya tura Makka, to duk wanda ya je yakan riƙi masallaci nan ne gurin tafiyar da sha'anin shugabanci. Kamar yadda aka sani a da can, dukkan khalifofi uku ɗin nan da aka yi da kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani guri da za a kirawo shi ma'aikatar gwamnati in ba masallaci ba. Duka shugabanni suna zama na a gidajensu, amma kuma suna tafiyar da sha'anin mulki a masallatai. Saboda haka haka ake yi duka a zamanin khalifofin nan guda huɗu. A lokacin kowa yakan zauna ne a gidansa. A lokacin Sayyidina Mu'awiya da abubuwa suka fara lalacewa, aka samu wasu sun fara ta'addanci har suna bin shugabanni suna kisa, suka kashe Sayyidina Ali, suka Sayyidina Usman, suka kashe Sayyidina Ali. To a wannan lokaci ne Sayyidina Mu'awiya yasa aka gina fada wacce ita ce nan shugaba zai zauna. Aka gina maksura, wato wani ɗan ɗaki wanda shugaba zai shiga in ya zo masallaci ya yi sallah shi da mutanensa, ba don kuma saboda a samu tsaro. Amma gabanin haka dukkanin khalifofi masallaci ne kawai yake zama gurin matattararsu, dukkan tafiyar da al'amura a nan ake yin sa. Shi yasa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya, kullama dhahaba nabiyyun khalafahu nabiyyun wala nabiyya ba'di. Ce annabawa na banu Isra'ila, wato banu Isra'ila annabawansu su suke musu jagoranci na siyasa. Duk sanda wani shugaba, wani annabi Allah ya karɓi ransa, sai Allah ya kawo wani annabin ya tsaya a makwafinsa ya ci gaba da wannan aiki da yake yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shi babu wani annabi bayansa, saboda haka halifofinsa su suka dora akan abin da ya aje. Don haka za mu ga cewa a tarihin musulunci masallaci ba ya taƙaita ba ne da ake sallah. Na'am, sallah tana daga cikin manyan ibadu da ake a cikin masallaci, amma masallaci guri ne da yake ya wato guri ne wanda ya haɗa abubuwa da yawa. Guri ne in ka ga dama ka kira shi gurin ibada ne zalla, kamar sallah da zikiri da karatun Alkur'ani da tasbihi da hailala da kabbara. In ka ga dama ka kira shi wani barlaman ne, wato majalisa ce da ake tattauna sha'anin siyasa ta al'umma. In ka gida ga dama ka kirawo shi mahdan tarbawi, wani guri da ake yi wa mutane tarbiya, kamar ainihin wato wurin da aka ware domin tarbiyar al'umma. In ka ga dama ka kirawo shi wato kotu ce da ake haɗuwa a wa mutane alƙalanci a ciki.
Za mu ga hatta manya-manyan jami'o'i waɗanda aka yi a tarihin duniya sun fara da masallatai ne. Jami'atu Zaituna wacce take abin nan ƙasar Tunusiya, za mu ga cewa masallaci ne, Jami'u Zaituna, Jami'ul Kairawan, masallaci ne aka fara gina shi, kuma shi ne ya zama jami'a har zuwa yau. Sannan Jami'ul Azhar masallaci ne wanda shi ma yanzu jami'a ce da ake kira Jami'atul Azhar, amma jami'a ce da masallaci ne aka gina wanda Jauharul Siqilli ya gina shi a shekara ta 378. Tun a wancan lokaci har zuwa yau yana nan yana ba da ilimi ba ga 'yan ƙasar kaɗai ba, duk duniya gaba ɗaya. To haka nan idan muka shigo Afirka, kamar Jami'u Sankari wanda yake ƙasar Mali, asali wata mata ce da ake kira Sankari ita ce ta gina shi, wanda ya zama wato wata cibiya ta ilimi ba ga Afirka ta Yamma kaɗai ba, ba ga Tambuktu kaɗai ba, a'a, ga duk duniya. Ya fitar da manya-manyan masana malaman fiƙihu, ya fitar da manya-manyan masana malaman hadisi, masana tafsiri, duk wani fanni na ilimi, kai hatta ma za ka samu waɗanda suka karanci sha'anin tsib, wato likitanci, sun yi karatu a wannan wuri. To haka nan in ka ɗauko tarihin masallatayya da yawa a duniya, za ka samu ba kawai sallah kaɗai aka takaita a ciki ba. Masallaci yana da kima ƙwarai da gaske, shi yasa ma ake jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ake cewa Baitullah ko Masjidullah. Baitullah, duk da cewa dukkan wani gida da mai gidan na Allah ne, babu wani abin da ba halittar Allah ba, komai da yake sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu duk na Allah ne, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To amma sai aka ware masallaci ake ce masa Baitullahi, wa annal masajida lillah, ce masallatai na Allah ne. Wannan don a nuna maka darajar su, shi yasa aka jingina wasu ga Allah subhanahu wata'ala, ake cewa ɗakin Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu mutanen da za su haɗu a wani gida ko a wani ɗaki daga ɗakunan Allah, dan a nuna maka darajar su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira ga cewa a ɗaukaka sha'anin masallaci, a yi masa kyakkyawar kulawa, a ba shi kyakkyawar kulawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi bina'il masajid fi dur wa an yunazzafa wa yutayyab. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni a gina masallatayya a dukkanin unguwanni, wato duk inda aka samu al'umma ta taru, to a gina mata masallaci domin sallah a cikinsa, kuma masallacin nan a kula da shi, a riƙa tsabtace shi, kuma a riƙa sa masa turare yana ƙamshi. Masallaci guri ne mai darajar gaske, shi yasa ya zanto babu wanda yake raya masallaci ta hanyar kula da shi da tsabtace shi da tsayawa cikinsa ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala cikin nutsuwa sai wanda yake mumini, wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya riƙe addininsa, ya kuma ji tsoron Allah. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan shaidar shi: inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah ce kadai waɗanda suke raye masallatan Allah su ne wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, ya tsayar da sallah, ya ba da zakka, ma'ana ya riƙe addininsa ka kam kam kam, sannan bai ji tsoron wani ba sai Allah. Allah ce to tabbas waɗannan za su kasance cikin shiryayyu. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Huraira, Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anha da anhu sallallahu anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwar al'arshinsa ranar da babu inuwa sai tashi. A cikin mutanen nan bakwai ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, da mutumin da zuciyarsa koyaushe tana ɗamfare da masallaci, duk inda yake jira yake a kira sallah ya je sallah, in kuma aka yi sallah aka gama sallah zai tsaya yayi wurin dan sa, ya azkar ɗinsa, ya nafilfilinsa, ya karata Alqur'ani, duk wani abu da zai taso na masallaci zaka gan shi a ciki. Annabi ya ce to wannan yana ɗaya daga cikin mutane bakwai Da Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar da kowa ke neman inuwa ba zai samu in ba inuwar Allah ba. To kaga wannan yana nuna cewa duk mutumin da ka gan shi yana ɗaukan sha'anin masallaci da muhimmanci, yana kula da shi, yana bashi kulawa, to wannan alama ce ta cewa mutumin nan mumini ne. Wannan kuma yana nuna maka girman sha'anin masallaci. Muna tunawa matar da take share masallaci, ana ganin ta kamar ba wata ba, bakar mace a cikin al'umma ta Larabawa farare, tana zuwa ta yi sharan masallaci kuma baiwa. Sai da ta mutu cikin dare aka yi jana'izar ta, ba a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kwana biyu bai ga matan nan tana sharar masallaci ba, sai ya tambaya tana ina, aka ce ai ta rasu, mun ga lokacin dare yayi muka ga bai kamata a taso ka ba. Annabi ce dan me ba ku sanar da ni ba? Dan me ba ku sanar da ni ba? Su a tunaninsu kamar matsayinta bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin rasuwarta ba. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya san girman sha'aninta, ya san darajarta, saboda haka ya ce a nuna masa kabarinta, ya je inda yake ya yi mata addu'a. To kaga wannan yana nuna cewa duk mutumin da zai ganshi yana kula da sha'anin masallaci, to alama ce ta imani. Kuma haka Allah subhanahu wataala ya bada shaida ce fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, tabbas waɗannan za su zamo cikin waɗanda suke shiryayyu. Saboda haka masallaci wani guri ne da yake ainihin ba da daidaito tsakanin al'umma, guri ne da yake cike da tsafta. Duk irin muguwar zuciyar da mutum yake da ita da mugun nufin da yake da shi, yayin da zai zo masallaci zai zubar da shi, zai zo ya shiga sahu ya tsaya tare da duk wanda ya samu a cikin masallacin nan. Wuri ne da yake daidaita mai mulki da wanda ake mallaka da wanda ake mulka, yake daidaita babba da yaro, yake daidaita mai akwai da talaka. Wuri ne da kowa da kowa yake daidai gaban Allah subhanahu wata'ala. Babu wani wanda yake da fifiko ko daraja ko falala sai wanda ya fi tsoron Allah. Wuri ne ake tsayuwa a sahu guda, kowa da kowa za su fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala. Ina ne za ka samu irin wannan daidaiton in ba a masallaci ba? Babu inda ba za ka samu inda musulmi suke haɗuwa su yi sahu wani jikin wani, su haɗa ƙafafuwansu, su saisaita kafaɗinsu, suna abu guda ɗaya. Duk matsayin mutum, duk darajarsa, duk girmansa, haka zai shiga sahu, haka zai yi sallah tare da ɗan uwansa, duk yadda yake ganin shi a baya ko a ƙasa. Babu inda za ka samu irin waɗannan daidaiton. Raka ɗaya da musulmi zai zo ya a cikin masallaci za ta koyar da shi irin yadda Allah subhanahu wata'ala, irin yadda sallah a cikin masallaci take nuna daidaito tsakanin ɗan adam da ɗan adam, abinda ba za ka same shi ba a ɗaruruwan littattafai da aka rubuta masu kira da rajin daidaito tsakanin 'yan adam, ko tarurruka da ake ta yi don a nuna daidaito tsakanin ɗan adam. A zo masallaci, a nan ne za a ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya daidaita 'yan adam, ya nuna babu wani wanda yake da fifiko akan wani ɗan uwansa sai da tsoron Allah. Ashe kaga sha'anin masallaci ba ƙaramin al'amari bane. Haka nan guri ne waɗanda za mu koyi ainihin girmama shugabanci da haɗin kai, yayin da za a zo gaba ɗaya a tsaya a sahu guda, kuma a kalli alƙibla ɗaya, kuma a yi ta yin abu iri ɗaya. Wannan abu ba komai yake ƙara dasawa a zuciyar mumini ba sai haɗin kai da ainihin sanin muhimmancin kasancewarka tare da ɗan uwanka da yin aiki tare da shi domin cimma wata manufa mai daraja. A wannan lokaci za a bi shugaba guda ɗaya ne, kuma za a bi dukkan abin da yake yi. Ya yi kabbara a yi kabbara, ba za a yi kabbara ba sai ya yi. In ya tafi ruku'u a tafi ruku'u, ba za a tafi ruku'u ba sai ya tafi. In ya ɗago a ɗago, ba za a ɗago ba sai ya ɗago. In ya tafi sujjada a tafi sujjada, ba za a tafi ba sai ya tafi. Wannan akwai abin da yake nuna biyayya ga shugabanci kamar wannan? Musulmi su suke da irin waɗannan abubuwa wanda babu wani addini ko wani tsari a rayuwar ɗan adam da ya zo da irin wannan. Musulunci kaɗai ya zo da wannan. Saboda haka mu musulmi mu muke da abubuwan da babu wanda zai bigi ƙirji ya ce zai koya mana wani abu, sai dai idan mun yi watsi da koyarwar mu. Yayin da za mu shigo masallaci mu fahimci irin hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya kinsa a zaman mu a masallaci, da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala da manzansa suka yi ta nuna darajar halartar masallaci da zama a cikinsa da bautar Allah a cikinsa.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin cewa tashi ka daga gida ka yi alwala, ka kyautata alwalarka, ka nufo masallaci domin sallah. Duk sanda za ka ɗaga ƙafarka sai Allah ya ɗaga darajarka, duk sanda za ka aje ƙafarka sai ya kankare maka laifinka. Haka har ka zo masallaci. In ka zo masallaci kuma kana kai sallah, ka zauna kana jiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala tazalu mala'ikatu yusalluna alai, mala'iku ba za su kushe suna maka addu'a matuƙar kana nan ba kai kari ba, alwalarka ba ta warware ba, kana cikin masallaci da ɗahararka, mala'iku addu'a suke maka, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah kai masa gafara, Allah ka ji kansa, Allah kai masa gafara, Allah ka ji kansa. Annabi ya ce mutum yana cikin sallah matuƙar sallah take jiransa, in zai shigo masallaci ya zauna yana jiran sallah, to ladan masallaci ake bashi. Ba don kuma dan a nuna maka muhimmancin sallah, ka zo ka tsaya a cikin masallaci, ka tsaya tare da 'yan uwanka, wannan haɗuwa za ta sanya maka ƙauna da soyayya ga 'yan uwanka. Yau da gobe kana ganin mutum, ran da duk baka gan shi ba za ka tambaya ina wani, in ba shi da lafiya a je a dubo shi, in Allah ya masa cikawa a je jana'izarsa, sannan a yi masa addu'a, in yana cikin wani hali ne na buƙata na taimako a taimaka masa. Babu inda za a samu irin wannan haɗuwar sau biyar a yini, a sami irin ta babba a Juma'a, a sami irin ta babba a ididdika guda biyu, kuma ya zanto wannan al'ummar da take da irin wannan tsari ba ta zanto al'umma mai haɗin kai ba, mai tausayin juna. Watsi da muka yi da sanin hikimar da take cikin sha'anin ibadunmu shi yasa ya zanto muna yin ibadar amma kamar ba ta da ruhi, saboda mun yin ta muke yi ba ma hararo abubuwan da aka kinsa a ciki. Amma inda muna tuna irin abin da yake ciki, muna hango shi, to babu shakka za mu ga babu wani guri da yake ba da tarbiyya irin masallaci. Saka masallaci guri ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama an buɗe wannan masallaci a yau, har kuma gashi ana sallar Juma'a a ciki. Fatan mu wannan masallaci ya zama wata tsotsuwa ce da zai bayar da haske ba iya nan wato unguwa ba, ba iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, duk al'umma gaba ɗaya. Mun sani cewa dukkan wasu masallatai ana buƙatar ya kasance sun cika sharuɗan da ake so samu na zamantowarsa cikakkun masallatai, kamar yadda suke a zamanin ma'aiki da sahabbansa. Ya zanto guri ne da ake haɗuwa a tattauna, guri ne da ake haɗuwa a yi karatu, guri ne da ake haɗuwa ilmantar, guri ne da ake bawa juna shawara. Duk wani abu ya taso masallaci zai iya haɗa ku, za ku iya taimakawa junanku. Saboda haka wannan masallaci na tabbata zai zamo guri ne da za a karantar da al'umma, a karantar da su tauhidi, a karantar da su ilimin muka na addini, su san yadda za su yi bautar Allah subhanahu wata'ala yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, su san haƙoƙin junansu, su mutunta junansu, su san hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya yi su a bayan ƙasa. Fatanmu wannan masallaci zai zama ɗaya daga cikin masallatai da za su ba da gudunmawa a wannan janibi. Fatanmu wannan guri zai zama guri ne da zai riƙa wato ganin abubuwa na alkhairi suna fitowa daga cikinsa. Abin da ba zai yiwu ba mutum ɗaya ya iya tsayawa ya ɗauki wannan nauyi, dole ne sai duka waɗanda suke wannan area sun ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan guri ya haɓaka, wannan guri ya ci gaba, abin da ake so a samar a wannan guri ya samu. Ba zai yiwu ba a ce limami shi kaɗai shi yake yin komai, dole ne kowa ya zanto yana da gudunmawar da yake bayarwa, kowa gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa ya zo ya ba da gudunmawa. Wanda suka gina masallacin nan, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lada, Allah ya kai musu lada zuwa ainihin mizanin ayyukansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu laifuffukansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukansu na alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, ya sanya albarka a dukiyarsu, sanya albarka a zurriyarsu. Allah ya ba su jinkiri mai amfani. Waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan aiki ya yiwu, ko suka tsaya suka bibi wannan aiki, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa daga wajensu. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya yi musu albarka a rayuwarsu da rayuwar zurriyarsu gaba ɗaya. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tsayawa da haƙoƙin da suke wuyanmu Wanda suka danganci wannan masallaci da sauran al'amuran da suke wuyanmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Abubuwan da suka addabe mu na rashin tsaro, na kashe-kashe, na satar mutane, Allah ka kawo mana sauƙinsu. Allah ka kawo mana ɗauki, ya Ubangiji, ba don halinmu ba. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka mai da mu zuwa gare ka komawa mayarwa wacce take mai kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka kinsa wa zukatanmu tuba zuwa gare ka, tuba wacce take ta gaskiya. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara zukatan shugabanninmu, ka sa musu tsoron Allah da tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe a kiyama. Allah ka sanya tausayi a zukatansu. Allah ka sanya tausayin al'umma a zukatansu. Kuma Allah ka ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya akan duk abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.